Amma malam wani juyayyen mutum ne Hafsa. Ba wai don haka bane ba. Ina tsoron in gaya masa ne shine isa kawai.
Haba Umma, ki bani ƙwarin gwiwa mana, ke dai ki gwada duk yadda za ki, kin san yadda za ki shawo kan shi yau don Allah.
Haka ne, ba komai, ki kwantar da hankalinki. Na san yadda zan yi in lallaɓa shi in gaya.
Yawa!
Ka fito?
Na fito.
Malam. Malam.
Menene kuma?
To, ka zo mu koma mu magana za mu yi.
Wallahi ba zan zauna ba. Kina son ni in ce i kuma ce a'a. Ba za ba kuma zan koma ba ko ba zan zauna ba.
Ba za ta je ba gaba da sakandare ba malam.
Eh, ba za ta ba.
Malam, duk yaran duniya da suke tafiya kuma fa saboda Allah su fito da aikin su, menene a ciki dan Allah?
Akwai wani zance ne ko da ya wuce wannan? Ko a makarantar yarinyar nan ba ne? Na ce daga sakandare ba za ta yi gaba ba. Sai ne ba za ka yi ta ba.
Ba fa zancen haka bane ba fa malam. Ai ba wai makaranta ce za ta lalata yaro ba saboda Allah. Malam, malam, kaga wannan waya ta hannu? Wannan waya da suke halo halo ita ce ma ummul aba'isin ɓata yaro.
Wanne ne ‘ya'yana a ciki? Ni tawa na ce ba za ta ba, ko dole ne? Ah, ke ba ki da ke kenan. Da ke kewawa ce ba ki da ba ki sa abin kanki ce shi ke zai da ta lalace. Ta da waya yanzu a hannunta?
Ba ta da waya. To dan Allah dan Annabi kai haƙuri malam, ka ƙyale ta.
A shi kenan. An gama da wani gefen. To bari in gaba kenan. Na gama, ba za ta ba, ba yadda za ta ji. Na so ke na kuma hana na ginda ya haisan ki.
Haba malam.
Haba kai. Ah, ni na iyali ya
Allah ya kiyaye a da lafiya. Ina shiga uku. Ina gama da juyayyen mutum.
Umar,
Nura,
ka san abin da nake so in gaya ma?
A'a.
Ni ma fa da ina son Hafsa ne.
Kana son ta?
Eh, amma da na ga cewar ba zan same ta ba ni kawai sai na haƙura.
Taɓi ta. In ni ne ba zan haƙura ba. Sai da yadda za a yi.
To ai ni a matsayina na abokin yayanta ba yadda za in ce sai na tirsasa dole na zama, saboda sai a ga kamar wani karfa karfa nake neman in yi akai.
Ai ni ne hidu kowa ma ya rasa.
A'a, wannan kuma ai ba addini ba ne ba. Dan kai baka samu baka ce kuma kowa sai ya rasa. A'a, ai wannan ba addini ba ne ba. Abinda baka samu ba sai kai haƙuri, ba rabanka ba ne ba, sai Allah ya baka rabanka.
Ai gaskiya Hafsan ne.
A shawarce da yake nan wannan ba addini ba ne ba. In dan ka rasa to kar ka ce kowa sai ya rasa, kawai kai haƙuri, kai ma za ka samu rabanka. Ni fa ina ganin haka yake. Ko kai ya ka gani?
Kai, gaskiya ba zan iya rabuwa da Hafsa ba.
To ai ko ni da na so ta da a mazaunina na abokin yayanta na haƙura. Ballantana kai.
To kai kace ni dan dai akan Hafsa ne. Ba abin da ba zan iya akan Hafsa ba.
Ba fa addini ba ne, ni ina gaya ma abin da ya kamata.
To kai ka san soyayya. Ba ka san soyayya ba. Ita soyayya ba abin da ba ta sa.
Haka ne, amma kai haƙuri, saboda haka magariba ta yanzu mu je mu sallah.
Kin ga Hafsa. Abin da nake so na gaya miki. Ki bar malam da zaɓinsa. Kin ji ko? Idan na ce zan tsananta akan wannan abin, raina ne zai baci, ke ma kuma ranki zai baci. To don haka ki yi haƙuri, ki rabu da shi ya zaɓa miki ɗin.
Haba Umma, dan Allah. Yanzu shikenan iri-iri muna ji muna gani haka za mu bar abin nan ba za mu ci moriyarsa ba. Bayan wasu ma suna nema ido rufe, wasu ma da kuɗi suke nema amma ba su samu ba.
Haka ne, amma ki yi haƙuri. In Allah ya yarda zan taya ki da addu'a, kin ji ko?
Shikenan Umma, ba komai.
Allah isa.
To yanzu ki hakan bai fi miki daɗi ba?
Haka ne. Dama abin da ka riga ka sani ne.
Haka ne. To shikenan. Barka da zuwa.
Sannu. Tashi, tashi, tashi. Sannu. Wannan ba. Na gane.
Ita ce ta zo da kai ko? A dama kana shigo gidan ko ita ta zo da kai?
Wurin ta da na zo.
Eh to haka yake. Ke shiga gidan mai ki. Ka bincika ka gabata nan. Ni ma ba na nan. Ka shigo gida ka ja kyaure ka tura.
A'a, ba biyo ta ne ba, na dai zo zance wurin ta ne.
To kakka kakka mun musu. Kakka mun irin ku tuna san ku. Ta can yaro na kai. Wallahi bari in gaya maka gaskiya. Idan kana ta ko kai ka shigo cikin gida, wai kai shin in ba masallaci ba ina ne za ka shiga kanka tsaye? Aikin ka shiga ko ina kai ka tsaye sai dai masallaci, ba gidan mutane ba. Ka zo ka ci mun zarafi a cikin gida. Ka fita. Tunda ka san hanyar da ka bi ka shigo gidan nan, kama hanya ka kake ka fita. In na ƙara ganin ka zo wurin ƴata sai na ci maka mutunci. Ta fita. Ta wace ce a cikin wato ke ce nan? Abin da ba a so ke ne ya faru ke. Ka rasa wace ce wace ce a ciki. Ta faɗa miki labarin abin da ya faru?
Ni bata gaya min komai ba, wani abin ne ya faru?
Oh, ta gaya maki? Ta gaya maki? Ina ta santa abin da ta kitsa. Hakke kai ga haka? Ki je ki ci wani ƙato a ƙofar gidana? Eh? Ki tsare mani maza? Ana yi baki sallah ka ke kasa alwala. Bai kyauta mun ba. Ba ki kyauta mun ba. Haka ake shi ba da yake wawa ne shi sha sha sha. Muna sake abubuwan da musulunci suka yi da mana. Shi ta zama ta ganin abu barkatai yana samu. Ya za ka gane duka na santa kawai ka je gidansu kai sallama. Ka zo kai sallama kai zance da ita. Haka aka ce? Haka aka ce? Sai ka samu manya ka aika gidan. Na ga wancan yar gidan ina so in zo nema. Ya eh zo ko kuwa saurara tukun. Amma ba a yi haka ba. Ke ma kina cikin wa'inda kike jaye jaye. Kati iri iri. To ba nan gidan ba. Ba zan ƙara ganin in ƙara ji ba. Aikin banza aikin gobe.
Malam, ai ba haka ba ne. Idan wai aka zo aka yi sallama da ita, ka gani a ce za a an turo yaro za a je zance, za ta je zance, kaga ai ni ba zan ce kar ta je ba ko?
Eh to karatu na ne bai yi nisa ba sosai. Daga wurin malam kalla na tsaya da karatu. Ko ba haka ba? Sai dai tsallaka na je neman ilimi. Amma ina so in san wani littafi ne. Ya ci kawai ana sallama da wacce ta fita. La ila a gidana kenan. To Allah ji kan manyanmu.
To ai malam,
Ke kake karanta wani kitabun ra'asi. Ba littafin. Ka wanda suna da kina wani tunanin babu shi. Babu shi. Saboda haka na gaya maki. Na sa doka daga yanzu. Dan tunda ƙara ganin ki da wani a waje daga ke hashi kowanne ya san inda za shi ke dai ba gidana ba. Eh, ba gidana ba.
To malam, yaran nan idan ba su je sun yi zance ba, sun fahimci junansu ba, ta yaya za a yi su zaman auren nan? Malam, ba mu fa za mu je mu zauna musu ba fa saboda Allah.
Ke oh, ki gaya mu mana ki ce na aka shuka abin. Ita yadda she ce.
Mu ba mu.
Kai kake bata mini gida. Kake bata mini gida. Kwai waje da kake haƙita. Na ki zance. A a a. Kada ka yi ta kira na. Me ya faru?
Malam, wani abu ne ya faru.
Me ya faru kuma?
Amma da ka damu ka zo mu je gani da kai.
Mu je. Mu je. Mu je.
Me za ki haka? Kawai shi kenan ban da lafiya shi lallai ki sai kin zo cikin ɗaki na.
Haka ne, gaskiya ne, bai dace ba kam. Amma da ka san ko ne ban ganka ba hankali na baya kwantawa. Na kasa daurewa ne shi yasa na zo. Amma dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah ba zan sake zuwa.
Kuma ma ai na riga na samu sauƙi yanzu. Na ji sauƙi tun da yanzu kin ga ai ina samun ɗan ci abinci.
Kuma ga shi na ma baka sha maganin ka ba.
Eh, na sha maganin ne ma da na sha ai shine yasa na ɗan samu na fara cin abinci.
Ni dai ban ga alama an sha magani.
A ba cin abinci duk garin nan.
Oh, haka ne. Shikenan, tunda na zo na ganka hankali na ya kwanta, zan koma gida.
To.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin. Mu je in taka miki ne?
Zancen banza a gidan nawa tsatso na kuma jini na ke hayyo ban ce da ke na tashi daga babanki ba, sai dai kuma ni a wuri na ba ni da wata ƴa wai sunan ta Hafsa ɗin ta riga ta mutu. Duk rayuwar ki take a mace kike ni a kuma ba ni nan ba fitar da shi yake wallahi sai ki fita gida. Na ga maki kun ba zan canza ba, wallahi ba zan canza ba. Fita zaki gidan na kaka sai kin bar gidan nan. Ina da ina mafari da girma na da mutunci na ana gani na. Duk wani abu ya ɓaci a garin nan guri na ake zuwa. Sannan a ce ina da ɓatacci. Ai ba zai yiwu ba. In zauna da kilaki.
Kilaki?
Kilaki.
Malam, kilaki fa ka ce fa.
A'a. Me ya bambancin ta? Duk yare take yawo ta gan shago masu kwana shago ta bunkaɗa shago ta sakanta ciki me ce ta?
Haba malam. Ka san abin da Hafsa za ta aikata. Ka san wanda ba za ta aikata ba.
Ban ɗauka za ta aikata ba, shi yasa raina ya ɓaci.
Kuma renon ka ce ba tarbiyyar ka ce.
A'a. A'a. Canza magana. Tarbiyya ta ta zama kaza. Ina wuni a gidan ne ko ina kai dare a gidan? A binciki dai irin yadda aka yi. Amma dai ka ce ba za wannan mai kira ta kira ki ba sai kuma. Duk wanda ta bin yan shago ta daga kai shago ta kurmutsa kai ciki ya sunanta kilaki. Eh, ko da tsawo da ke daidai ne.
Yanzu malam, abin da kai ya dace kenan saboda Allah. Na sa yarinyar nan a hanyar shiga yawon duniya. Ka ce mu.
Eh, to me kike so in ce miki? Me kike so in ce miki? Yarinya ta zama haka. Eh? Ta zama ka me ya kamata a yi mata? Sai a ƙyale da tafi. Ai duniya makaranta ce. Wanda duk ya gama shi kenan.
Haka ka faɗa?
To, a'a. To yanzu me kike son yi?
Haka ka faɗa? Ba komai. Ubangiji ya Allah, Allah ya shirya min yarinyar nan. Allah ya damun da ita gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine ba don kowa nake zaune a nan ba, sai don saboda ke da Ashanti da Momi.
Lalle ku ke kika ga rayuwa. Kuma tunda kika taso baki canza ba. Har yanzu rayuwa kike mai kyau ba irin namu ba.
Haba, me ana ta ka zauna ka zauna, ai yanzu duk an zama ɗaya, ai nan gidanku ne, ko ba haka ba? Da haka ka ɗan zauna ka ɗan huta in ɗan kawo maka abin da za ka ɗan sha ka ɗan sha ka ɗan ji sanyi, yanda ka kwaso ranan nan fa.
Kin ga ni duk ba na ki wannan ba ne ba, amma ni gaba ɗaya Hafsa kawai nake son gani.
Kai, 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 ana ce maka ga annabi kana rufe ido. Kai me yasa baka ganewa ne? Eh, da an yi magana Hafsa, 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 Hafsa. Eh, ka ɗau rayuwarka gaba ɗaya ka ƙwallafa akan Hafsa. Sai ka ce ita ce, sai ka ce ita kaɗai ce mace a garin nan. Eh, to ba ta nan sai in ga tsiya, ba ta nan.
Gidan uwarki na tafi, munafuka a gunguma. Gidan uwar wa na tafi? Wato kin ga saurayi kin shigo da shi zaki zo ki halin da kika saba ko? To ina jin ki.
Kin ga Hafsa.
To in banda abinki Hafsa, namiji alta in ma baka bashi ya ci arziki a wani waje ba, in ya fita waje wallahi dangwala zai.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Da ni kike yi?
Eh.
Kin ga ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ku bari.
Batta, batta,
Batta in kafa mata sabon tarihi wallahi.
Ya haƙuri Hafsa.
Ko kuma mu kafa wa juna a cikin gidan nan ba?
Bismillah.
Ko kuma mu kafa wa juna a cikin gidan nan ba?
Allah malam wuce mu tafi.
Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah.
Ka wuce mu tafi na ce maka.
Shikenan, ya haƙuri, mu je.
Kai kuma mijin ta ce, ko kuma mijin ka a ce a kanka za a mare ni? Wallahi duk duniyan nan ban ga wata ƴar mace da za ta mare ni akan ɗa namiji ba. Namijin bariki, namijin bariki, karkari da ya gama da ke ya gama kwasan roman ki gaba zai ƙara je ya nemi wata. Yawwa, kuma daidai da kai nake, za ka shigo ka same ni.
Abin da ya kawo ki garin nan shine ya kawo ni.
Nazir, kai ne mutum na farko da ban taɓa tunanin zai yarda da wata magana da zai ji a kaina ba.
Okay. Yanzu kina so ki ce min wa'azi ki a zaman ki a cikin gidan nan kina wa'azi ne idan zuciyata ta yarda kenan ko?
Gaskiya ne, saboda zamana a cikin gidan nan bai canza ni daga Hafsat da ka sani ba. Har yanzu ina nan a matsayin Hafsat da ka sani a baya, babu wani abu da ya canja daga halayyata da ka sani a baya.
Kai kira na mu hankali. Ni za ki gaya wannan magana? Kin ga ba na buƙatar wata magana daga gare ki. Ba na buƙata.
Nazir, Nazir, haba, kai ba a haka. Shikenan kuma sai kai fushi ka fito ranka a ɓace? Yaya za ka yi mana haka? Tunda inda ka zo ɗin bai maka ba, tunda abun nan na da yawa a cikin gidan nan, ba sai ka zaɓi wata ba wanda ta yi maka.
Da Allah dakata da Allah. Kin ga ni ba haka nake ba. Baki san abin da yake tafe da ni ba, ki zo kina gaya min wasu irin maganganu na banza dofi.
To in nan bai maka ba, ba ga nan ba?
To ba zan yi ba, dole ne?
Oh.
Kin san matsalar da take damu da ki dinga cewa ba za a yi ba.
Na, to in kana da matsala ba sai ka gaya mana mu neman maka magani ba? Kai ka san ba za ka iya ba ka shigo? Na ga alama, dole kan dole ka koma ai. Kila basir ne ma ke damunsa gara kawai. To ba sai kai bayani ba, mu muna da maganin basir. Har zumbur muke da shi.
To ya zan yi? Ya zan yi Ziki na gani kwata-kwata ma ya ƙi saurara ta, ballanta na ba ya yarda da abin da nake so in faɗa masa.
Na san hakan da ciwo, amma ki haƙuri. In ya dawo zan so na yi magana da shi ko zai saurare ni.
Babu damuwa Zee. Da abin da kika ga ya dace za ki iya yi.
Ina jin ka.
Kin san ni fa bana wasa. Saboda ni a can
Ba sauƙi.
Ki huta ta gida. Dan Hassan, ashe ka bullo.
Wallahi ina ta nan.
Momi, ki kula dai da abinsa.
Ha ba yan mata, a ankara nake fa. Ha? Ina jin ka, me kace?
Ni kawai sai na ga gaba ɗaya nan gidan naku ba kamar can ba.
Kaman ya? Ban gane na can ɗin ya suke ba.
Kin san ni fa a can irin ku masu aji bi na suke ko da babu abin bayarwa.
Kaga wannan. Kaka mai da karuwa yar iska mana. To kai zaren naka fin na kowa yayi? Zaka zo kana gaya wa mana magana? Ka ji ka da Allah da wani zance.
Na fahimci kamar baki gane me nake nufi ba. Kin ga tafiya ta.
To dama nemo ka aka yi ko kiran ka aka yi aka ce dole sai ka zo ka wannan? Ka ji mun wannan gayen. In wani ya ƙi ka da wuni, ai wani yana son ka da kwana. Lalle wannan gayen. Ina ji ba in ba sa'a ba sai an dinga haɗa maka da zumbur.
Amma da yanzu kuma ya wuce ne ko?
A komai ya riga ya wuce. Ba matsala.
Shikenan. Allah ya kiyaye na gaba.
Amin amin.
Hello.
Barka.
Ai, bari zan kira. Ya kake?
Lafiya lau.
Ya kome dai?
Lafiya lau.
Kome normal?
Ke kuma me kike nufi da wannan maganar naki? To wallahi wannan yafi ƙarfin ki. Kin gani kuma ranki ya biya. To sama ta yi wa yaro nisa. Dan ba irin wanda kika saba suka saba zuwa su miki layi ba ne ba. Dan wannan dare yake daga ni sai shi. Wallahi ba tasi ba ne.
To ai ba da ke zan ba. Ni da uwar ɗakin ki zan yi. In kin shiga ki turo min ita.
Abin da dai aka iya kenan. To wallahi wannan dai kwalelanki. Nan gani kuma nan bari.
Allah gafara ta. Sha ka tafi traveling agency. Ke da ma Hausawa na cewa rashin uwa ake uwar ɗaki. Ke da ya samu gidi. Wallahi ba abin da zai yi da wannan. Duk ya gama gwagwarmaya, ya gama shan iskan duniya.
Da yawan 'yan mata suna shigowa bariki ne domin suna sha'awa. Amma ni na sha bamban da su. Dole ce ta sa ni baro gaban iyayena har ka zo ka tsince ni a cikin wannan rayuwar da ka gani ina yi.
Shi sa kika bar can kika zo nan kika zauna?
Ba haka ba ne. Saboda ban san inda zan je ba kuma babu inda na sani. Maryam ita ce ta kawo ni nan ɗakin. Bayan ta ɗauko ni daga Kaduna.
Shi sa kenan kika taho Kano kika bar Kaduna. Kin fi jin daɗin zama a nan kenan?
Ba haka ba ne. Saboda ina ganin gaba ɗaya kaf a cikin garin nan mutane suna yi min kallon mara amfani ne. Dalilin da ya sa na kasa zama a cikin su kenan na zaɓi in baro inda suke in zo in yi rayuwata ni kaɗai. Wacce ta kawo ni ɗakin nan sunanta Maryam. Alhamdulillah. Sun baiwa Allah.
Kin sani ne baiwar Allah, lafiya?
A'a, ban san ki ba. Na jima ina tafiya. Na gaji shi yasa na tsaya nake hutawa a nan. Komai nawa ya ƙare. Ina neman wanda zai samu ya taimake ni ne. Ina cikin wani hali.
Ni yanzu to da me kike so in taimaka miki?
Da ruwan da zan sha da wanda zan yi alwala.
Ruwan sha da na alwala? To kin ga nan ba gidana ba ne, gidan ƙawata na zo, amma mu ma a kusa muke. Zo mu je in taimaka miki. Zo mu je.
A sannun ku da zuwa.
Lafiya lau mutanen Kaduna. Ya hanya?
Alhamdulillah wallahi. Ba wani abu kuma da ya canja?
Ba wani abin da ya canja. A'a, ba komai wallahi. Sai dai fa na ganki da wani sabon yankan rake. Sha. Wallahi idan ya kile. Sha. Wallahi sai ya yi wajen rod da ke.
Ko? Sha. Ba kanta, zo mu je.
Wallahi ba kanta, wai ɗan sanda ya ga gawan soja ya ce ba kanta.
Kada ki buɗe min jaka fa sai.
A'a, haba, sai kin zo za a buɗe jaka ai.
In ji mai ciwon haƙori ya ce, "Bari mu shiga daga ciki." A'a, kun san ina da baƙo.
Ɗakin kike ƙarewa kallo ko? To gashi nan dai kin ga mu ma a cikin shi muke rayuwa. Sabida haka ke ma yanzu gashi kin shigo, sabida haka duk sai kin yi haƙuri da sauran abubuwa dai da zaki gani.
To, amma nan ɗin gidanki ne?
Ba gidana ba ne, gidan wani mutum ne da idan na je Kaduna duk iya kwanakin da zan yi a cikin gidan shi nake yi.
Ke? Na fahimta. To amma me yasa kike rayuwa a cikin irin wannan gidan mara tsari haka?
To ya zan yi? Ke ma yanzu a cikin shi zaki rayuwa, duk abin da kike so kai ki ɓoye min, ki gaya min, kin gane? Kar ki min shiru, saboda haka duk wani wanda ya nemi zai kawo miki zancen banza ko ya nuna miki ɗan yatsa, ki karya shi kawai.
Ka zo ka tsitsira idanu sai kalli nan kalli nan. Ni ce na canza maka ko ka ɗakin ne canza maka?
A'a, ba ku ɗaya. Kin san dai jiran mu ake ko? To ya kamata mu hanzarta mu tafi.
Ai ni dama da ka gani a nan bana da wani sauran shiri da ya rage min.
A'a.
Yanda ka gani nan dama a haka na fito daga gida kuma a haka nake so in koma. Saboda su tabbatar da cewa yanda na baro gidan a haka na ƙara dawo.
To kayan ki, sauran kayan ki kuma fa?
A'a, sauran kayana da kayan sawa da kayan ɗaki da ragowar kuɗin hayan nan duka ina so zan bar wa Zi ta yi amfani da shi. Ni ba na buƙatar su.
A'a, ina hijabin? Ai ya kamata ki sa hijabi.
Ina nan akan igiya tsakar gida.
To yanzu sai mun fita kenan zaki ɗauka? To shikenan.
Wa'innan kayan kuma da ragowar kuɗin haya gaba ɗaya.
Wa alaikum
salam. Zan bar wa Zi da sauran kayayyakin sawa na kuma ki yi amfani da shi.
Ya dai?
Me yake faruwa ne daga fuskan ki duk?
Gida zan koma. Zan koma gaban iyayena da zama, ci gaba da musu biyayya. Na gaji da zama ni kaɗai.
Dama daga wani gari kika zo?
Daga Jigawa.
Jigawa?
To, ke kina Jigawa, mu kuma Kaduna za mu. To yanzu ya za a kenan?
Sai in bi ku sai ku kai ni gida.
To me zai hana da a kai ki tasha mana sai ki a saka ki a mota kawai.
Na fi so in je da ƴan rakiya.
To shi kenan, ki kwantar da hankalinki, ni kuma na yi miki alƙawari in Allah ya yarda zan mai da ke gaban iyayenki kamar yadda kika buƙata.
To yanzu abin da za a yi sai ku yi harama. Mu je.
Da wani ne. Baki ko ba ka sani sani abu. Kana lahiya? A'a. Da ke aka zo? Ina ka ganta?
Ba ai labarin da tsayi. Nan da Allah sa dai komai ya wuce da Allah ya wuce da.
A'a. Yanzu ina kika shiga kika je kika zaman ki. Ke bar uwarki dan Allah sa kwana na gaba. Eh? Ba za ki tuna da ta ko ki tuna da ni? Bayan tafiya ki gidan ya rushe, gida lalace. Eh? Ba hoto na to da ba wallahi na shiga ki wurin girkin na yafi so 100. Ni nake girka abin nan. Ai zan faɗi mana ke ki ci gadan faɗi.
Haba ma.
A dole ke da faɗa. Tuka tuwo a nan ɗaki sai da tuka ne a nan abin. Na shiga tashin hankali.
Kai daidai ko.
To Allah ya maki albarka. Daga baya duk mun san abin da ke tafiya. Madalla. A'a. Wannan da can ne mutanen mu ne na can? Buzuwa ce?
Kawai ta ce ita Hafsan ce, tare suke zama a can.
To. Sanu. Eh, a ji Hausa?
Kawai ta ce.
Ha? Launi. Lahiya kalau.
Tare muke da ita ai. A can muka zauna da ita.
To.
Ita wannan da yake ita 'yar Jigawa ce, to kuma ta ce iyayenta suna da zafi gaskiya. Saboda haka ba ta iya tafiya Jigawan ita kaɗai ba. Dole sai ta samu ɗan rakiya. To shine sai na ce ta taho nan su ɗan zauna da Hafsan, bayan kwana 2 insha Allah sai a shirya sai a kai ta.
Na ga ai wannan zahi ba inda zai kai mu. Mu mun ga uwar bari. Mun ga uwar bari. Eh, da kai da ni sai in kai ki, kin ji? Eh, kai da sai in kai ki har gida. To amma akwai fa wani hanzari ba gudu ba. Ka ce mutanen mu ne nan nan. Ta saka musulunci?
A musulma ce abba.
A to.
Eh, musulma ce.
Madalla. A san irin wannan ana samun irin haka. Sai kun je iyayen su ce ai musulunci ta yi a wajen ku ba su yadda ba, sai a koro a ci mutuncin mutum. Ba komai, da kai da zan kai ta haƙurin iyayenta. In Allah da, amma kafin ki tafi sai ki tsaya dukkan abin. Wata kai a can dan sanda ne a can?
A'a, abba ni ne Nazir fa.
Malam. Nazir ne fa.
Kai, kaga lalata ci da shi. Kai ne ka zama haka? Ha. To a cikin lokacin ne na ne a bace. To Allah ya albarka. Ka sa na ji kunya. Allah ya albarka. Nazir. Bayan rashin ganin ka da muka shiga tashin hankali. Na ji kunya, na rasa yadda zai kaman je gidan ku dama in ba ku haƙuri. In ba manyan ka haƙuri irin cin mutuncin da na yi. To amma yanzu komai ya wuce. Eh, in Allah da ko sati 2 ba za a wuce ba za a yi aure. Ba za a aure ta ku zo a zauna lafiya, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To hankali. To ɗauke ta mana ka ta ɗaki. Eh, ita ce ta samu ta wanka. Cire wannan baƙaƙen su sa masu ɗan abu na ta sade da mu. Kin gane?
A ci duniya.